Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Kamar yadda muka yi muku alƙawari, insha Allahu yau za mu nuna muku yadda muka enhancing ɗin skin ɗin mutum. So let's get started. So da farko dai, kamar yadda kuke gani, ga jaruminmu, yawwa. So first abin da mutum zai fara, za ka fara da lift, ƙasa da shi kaɗan, not too much. Yawwa, sai mu taɓa tint kaɗan. So kamar yadda kuke gani yanzu, ga picture ɗinmu nan ya fara zama standard. Bari mu gani before, after, before, after. So the next thing abin da za ka yi shi ne za ka yi creating ɗin node, creating ɗin node. Let's add beauty. Filter. Can you see the magic? Idan ka sa shi gaba ɗaya, ka sa shi da yawa, hotonka zai lalace. Kada ka taɓa sa shi da yawa, saboda effect ɗin yana da nauyi sosai. Before, after. So next thing abin da za mu yi, sai mu yi locking ɗin shi, sai mu je ga na uku, sai mu taɓa face ɗin shi. Ji hanci ne. Yawwa, duk da dai baƙi ne, amma muna son mu maida shi fari. Yawwa, sai mu taɓa wannan main details ɗin, bar shi at 80%. Yawwa, nice. So yanzu dai skin ɗin shi ya fara kyau. Bari mu ce before, after, before, after. So kamar yadda kuke gani yanzu, mun riga da mun fara abin ga ɗinmu. To sai mu zo wurin skin colour ɗin, skin colour, sai mu zaɓi daidai inda muke so. So yawwa, kamar yadda kuke gani, before, after, before, after.
Setting ɗin node da yake na tsani yellow a rayuwata. So ka zo nan gurin ka yi reducing ɗin shi a little bit. Nice. Before, after. Let me add in another node. Add saturation kaɗan. Kuna iya ganin cikin picture ɗin mana nana ƙara zama well standard. Before, after, before, after. So a nan ne muka kawo ƙarshen wannan enhancing ɗin retouching ɗin face. Insha Allah sai kuma wani lokaci idan mun samu dama za mu riƙa kawo muku sababbin tutorials waɗanda suka fi waɗannan zafi. Saboda haka kada a manta a danna mana subscribe, a danna mana liking, a danna mana share domin mu ji ƙarfin kawo muku sababbin tutorials irin waɗannan. Muna godiya.